Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa
Am 'yar uwa, na ga tun ɗazu kina zagaye a gurin nan. Kasancewa na ganki a cikin jama'a. To ke ma tabbata kina cikin wannan taro da aka yi mai albarka.
Gaskiya ne wannan, ina ciki.
Ko za ki iya misalta mana wani irin farin ciki kika?
Kai, farin ciki, alhamdulillah bi ni'imati rasulullah. Ina cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba, wanda wallahi duk wanda na gani da shigan nan gani nake kamar dan aljanna, saboda ina kuma fatan Ubangiji Allah ya haɗa mu a tutar manzon Allah. Farin cikin mu manzon Allah ne ya kawo mu nan saboda soyayyar mu da annabi. To Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu
Amin ya Allah, amin ya Allah. To menene fi burge ki game da wannan taro da aka shirya?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a cikin wannan taron, kamar yadda kuka sani, wannan shigar da na ga kowa ya yi, duk in ka gan mu gabaki ɗayan mu, kusan dukan mu kore da fari muka saka. Sannan hatta decoration ɗinmu da muka yi na wannan taro mai albarka kore da fari ne. Duk wanda ka gani kore da fari ne. Kai, Ubangiji Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila da fadila fil jannat. Allah ya ƙara kusanci da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sam, za ki iya faɗa mana game da abubuwan da kika ƙaru da su a yanzu?
Kai, gaskiya na ƙari da abubuwa sosai, domin kuwa na ƙari da 'yan uwa al'umma masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an gaggaisa, an yi farin ciki. A yanzu na ƙara himmar dantse hannu wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yabo, saboda na yi farin ciki sosai da sosai a wannan bigire.
To masha Allah, za ki iya gaya mana wani abu kika ji nan gaba za ki aiwatar idan irin wannan taro ya tashi?
Gaskiya abin da nake so na aiwatar idan irin wannan taro ya dawo, ina son Ubangiji Allah ya ƙara buɗa min, ya hore min hidimar da zan wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara mai zuwa, in ninka abin da na yi a wannan shekarar saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To za ki iya wani fatan alkhairi za ki ga jagorori?
Gaskiya fatan alkhairin da zan yi da jagororin nan namu, Ubangiji Allah ya bar mu a tutar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara musu lafiya ta yi wa annabi hidima sosai. Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa musu har yau mata saboda arzikin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.